Assalamu alaikum.
A'a, sai da zuwa. Abubakar. A'a. Ina su Jamila kuma?
Yo Allah, su Jamila. Allah.
Ya baka tawo da su ba?
Wallahi ke sai yaran ne ba ba su hutu ba, kuma Jamila ta so ta taho don ta ga Nabila.
Allah sarki.
Saboda magana yaran nan.
Ai da ka sani ka taho da ita. In ya so sai a bar 'yan aiki da yaran gida.
Ai gara da ba zo da su ba. Kin ga nan gaban zan zo, san taho gaba da su.
Eh, to shi kenan. Bari da tashin kawo maka ruwa, sanin da zuwa.
Okay. Ah, ina abin yake ne?
Wallahi Abba ya fita. Amma Allah da yanzu zai dawo. Sanin da zuwa, sanin da zuwa.
To a haƙiƙanin gaskiya wannan mutumin shi ya yanke wa mahaifinka hukuncin kisa. Ko da yake ni na haife shi nake gaya maka wannan magana. Mahaifinka ne ba shi da gaskiya. To amma duk da haka ina maka nasiha a cikinsu duk gaba ɗaya kar ka ce za ka yi gaba da wani.
To,
Ka ci gaba da hurɗar zumunci tsakaninka da su. Ba ruwanka kan na kuskura na ji zancen gaba tsakaninku.
in Allah ya bar ni gaba da kowa ban Allah ya so ya yarda.
Yawwa. To abin da nake so in gaya maka kenan, kuma Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka gama lafiya.
Gwaggo, an jima ina son je gidan Umma.
To za ka je wajen nata? To idan ka je sai ka ce ina gaishe ta da kyau da kyau da ita da mijinta. Kuma kwana biyu bata zo ba, lafiya?
Insha Allah zan gaya mata. Umma, dalilin abin da na gaya miki yanzu. Har ya ce mun ba ni ba ita. Balantana mu haɗa zuri'a da ni da ita.
Saboda Allah Abdullahi, kana girma kana cin ƙasa. Saboda Allah tun fa jiya ka fita daga gidan nan baka dawo ba sai yanzu. Kuma ka zo a bige. Ka mai da ma abin ya zama sana'a. A dakata, gaskiya ba za ka sha manta ba a gida ba. Kuma shan taba ma har a cikin gida.
Ki bari, ki bari. Ke? To sha, sha mana sha.
Ni?
Eh, sha mana.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye. Kai ma Allah ya raba ka da ita.
Ke ki ba na shi mana.
Ba za a bayar ba.
To, zauna. Ki zauna.
Gaskiya ni irin wannan ɗabi'un naka ya ishe ni. Ka kwana a waje, kuma in ma ka tashi dawowa ka dawo a bige. Wato ga baiwarka ka ajiye ta a gida sai ta riƙa kwashe aman mashayi ko?
Ki mun faɗa. Ki mun faɗa.
Ni ba faɗa nake maka ba, nasiha nake maka.
A ki mun faɗa na shi mana.
Ai ni ba abokiyar faɗar ka bace.
Ki mun faɗa. Ki mun faɗa mana.
Ba faɗa nake maka ba ai ni.
Ke ce kike aure na ko ni nake auren ki? Sun sake ki yanzu ki bar gidan nan. Mutum ya banza.
Yau dan ka sake ni wani abu ne? Dan ka sake ni wani abu ne? Ni ba zaman haƙuri nake da ba ma ina zama da ɗan giya?
Kina zama haƙuri da ni?
Ƙwarai kuwa.
Kina zama haƙuri da ni?
Ƙwarai. Ƙwarai zaman haƙuri nake da kai. Kullum ka zo a bige, kullum a bige, kuma ba ka kwana a gida.
Ke, wai me kike ji ne? Me kike ji ne ke? Me kike ji ne ke wai? Ke ba ki da mutunci ashe na rufa miki asiri kuma na aure ki kuma?
Ka rufa min asiri?
Ina.
Ni ma ka rufa wa asiri?
To ni ne waye ce rufa miki asiri? Waye rufa miki asiri in ba ni ba? Wallahi zan miki ɗan banzan duka a gidan nan.
Duka a doke?
Wallahi zan maki ɗan banzan duka.
To bari an ga maka, ni mai duka na sai ruwan sama. Kar ka ga dan ina lallaba ka, ai ƙauna ce ta sa nake lallaba ka, ba wai dan ina jin tsoron ka ba.
To ni ai ni ya fi ruwan sama. Ki bani ta mata. Maza na ku. Na ki kawo zance banza zance.
Lafiya? Me ya same ki? Eh?
Abdullahi ne bai kwana a gida ba kuma yanzu ya shigo a bige. Shi ne ya mishi magana, shi ne ya kaɗai ya ce sai ma ya sake ni.
Yanzu ina yake?
Ya fita.
Ya fita? Bari in je in same shi. Ai wannan yaron banza kenan. Me wani irin aiki ne wannan? Eh? Ki yi haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ki shiru kin ji? Ki shiru. Bari in je in same shi, zai ci gidansu.
Ai alƙali adalci ya yi mahaifinka saboda ya bi gaskiya a shari'ar da yi. Amma kai yanzu me ra'ayinka a game da yarinya yanzu? Ka gaya min mana, menene kake ɓoye min? Kana da wanda zaka gaya wa bacin ni?
Ni dai ina son ta. Inda hali kuma Umma aura min ita. Amma in za ki yadda Umma.
To ai wannan ba wani abu ba ne. Tunda ka ce kana son ta, insha Allahu matarka ce, in Allah da za a aura maka ita.
Umma na gode.
To Abba, menene abin damun kai don baka yi hulɗa da wannan mutumin? Mutumin da baya ƙaunar ka, neman halarta kai yake so yi.
Ba ka ba ne Abubakar. Ka gani? Ba haka ba ne. Domin tsakanina da Nasidi wata hulɗa ce mai ƙarfi. Duk da irin abubuwan da kai kake zaton ya faru tsakaninmu. Kuma kamata ya kullum idan abu ya samu mutum so ake zama mai tunani da hangen nesa akan al'amuran rayuwa. In ban da wannan akasin da aka samu, ni na san Nasidi mai ƙaunata ne.
Akasi? Haba Abba. Menene abin akasi a nan?
Kaga zauna.
Ɗansa ya yi kisan kai, an yanke masa hukuncin kisa. Shi jahilin ina ne? Eh? Ya fi son ɗansa fiye da ubangijinsa, ba taimakonsa aka yi ba. Abba, dan Allah kai mun rai, kai mun aikin gafara, zan gama ni da Alhaji Nasidi.
Tsaya. Kai, saurara. Akan harkata da Nasidi, kar ka ƙarasa baki. Babu abin da ya ma zafi. Ka gane? Saboda tsakanina da Nasidi tun kafin a haife ka.
Ne.
Allah akbar. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ya ne ka shiga shiga haka?
Wallahi Babu Musa, Malam Hassan ne Allah ya marasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ku Muhammadu, ina gaya ma ka dinga kula da ƙanin nan naka, ka ji ko? Ba na son inda aka bani amanarsa to ha kuka zama yan uwa gaba ɗayan kun ji ko? Yan uwa ne fa. Kafa ya zama to ina jin ana kawo ƙara ku wajen jina fa. Kun ji ko? Ba fa na so. Ba na so fa. Kun ji ko? Sai ku dinga towa muryar ku a ƙasa, ku dinga ɗaga murya kuna gaya min, ni ba ji nake ba.
To baba, in Allah yadda za mu.
Kai ma ka riƙe ɗan uwanka, ka ji ko?
Allah ya.
Ka riƙe shi.
Ta in Allah.
Ya zama to kuna koma ko abinci za ku ci ku dinga ci tare. In ba ku cin abinci tare za ku rarrabu, kuma ba na son ku rarrabu. Kun ji ko?
Shi kenan.
To wannan kenan. Abu na biyu, akwai gadon shi na Allah a hannuna wanda shi ya sani. Kun ji ko? Saboda haka duk lokacin da Allah ya raya shi za a iya bashi, kuma duk lokacin da Allah ya raya shi za a iya bashi. Kun ji ko? Wanda mai shi abin da zan gaya muku. Za ku ta ku tafi gida ku tafi.
Abba, duk da wannan abu da yake tsakanin ku da shi, ko dai yana ganin shi ya haife shi ɗansa ne.
Ba ka ba ne Abubakar, yadda kake ɗana haka shi ma Abdullahi yake ɗana. Domin ko auren da ya yi da matarsa Hauwa, ai dama magana ɗaya ita. Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Na gode, amin amin.
Allah sa ya lafiya.
To, Abba, duk mutumin da ka wannan gata, kuma ya ce da kai zai yi gaba, kuma sai ka matsa kanka, ka ce sai ka mu'amala da shi.
Ba ka ba ne Abubakar, kullum na nuna maka lamarin rayuwa idan ka samu mutum cikin rashin sani ko wani jahilci na wani abu, wajibi ne kai ka yi iya bakin ƙoƙarin ka don ka gyara masa, saboda ko ga Allah aka samu lada. Domin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, har zuwa ƙarshen hadisin ka sani ba ku sani ba.
Amma gaskiya Abba na san wannan, amma abin da nake so, Nabila da iyata ce. Kuma ni ba zan taɓa ba Nabila jin ahalin wannan mutum ba, domin baya ƙaunar ka Abba.
Abubakar, ka yi ƙoƙari da kyau. Yadda ka tsaya gabana kake gaya min cewa Nabila ‘yarka ce. To yadda Nabila take ‘yarka, to haka kai ɗana ne. An tawa malika li abika, don haka ina da iko da kai. To wannan aure na Nabila da wannan yaro ba makawa, abinda in ka ga ba a yi shi ba, to dama Allah ya zana ba za a yi ba. Kuma ko da ran mahaifiyarka, Allah ya ji kanta, duk abin da yake faruwa tsakanina da Nasidi ba ta taɓa samun baki ba, saboda ta samu martabar Nasidi a gurina.
Abba, ka yafe. Na yi jayayya da kai. In Allah da ba zan ƙara ba.
Ba damuwa, neman gaskiya kake, to kuma na nuna maka inda take, don haka na yafe maka. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Ita kuma mahaifiyar, Allah ya ji kanta. Kai kuma me na kuka? Lamarin rayuwa ne. Duk matsalar da ta same ka a cikin iyalinka, to matsalar iyalinka ta iyalinka ce, ka zauna ku tattauna kai da iyalinka don ku fahimci juna. Ya fahimce na fahimce shi. Wannan kuka ba za a yi zai zama alkhairi tare da ke ba. Allah ya ba mu lafiya.
Ibrahim nan sakatare bai sa.
Ba sa insha Allah. Alai Nasiri. Waya magana da muka yi da kai ne har yanzu ba baka ce mun komai ba.
Wace magana ba?
Alai Nasiri. Wato da a ce alƙali.
Fahimta matsayin ki ya bambanta ba batun ƙarya.
Juya ka dara,
Juya ki da dara in huce haushi na.
haushi akan me?
Domin ko kaɗan ban san zance na ‘yan mata. Cin gajiyar ƙauna shi ne a gaggana, in har akwai matsala jaki a gyattata.
Zancen ka dutse ne, matsala a bar ce, duk inda so kenan wataran akan saba.
In za mu ɓata,
Eh, in za mu bata tabbas ne miyar data.
yardar ki ita ce,
Eh, yarda ta ita ce mi ƙauna amintatta.
karki fushi da
Oh, yana nan.
To.
Aminu! Aminu! Zo ga wani.
Eh, ni ne. Ya gari? Eh, za mu haɗu insha Allah. In Allah ya za mu haɗu. Kar ka damu. Ka ji?
Ni ce Nabila.
Sai an jima.
Nabila ce.
Aminu.
Zo. Wa kake magana yanzu a waya?
Wani abokina ne wanda muka yi makaranta tare da ni da shi.
Shikenan. Je ka.
Abba, ina so in je wurin shi bayan sallar magariba.
To na ji.
Na gode.
Ka fito? Za ka tafi aiki?
Zan tafi.
To.
Wani na makara. Akwai wani abu ne?
A'a, ba da wani abu na gida, sai dai dama ina son tambaye ka tsohuwa.
Wace uwa za ki kuma?
Barka za ni uwa ce ta haihu.
Wace uwa ne kuma?
Uwar ƙanwa alkali?
Wani alƙali.
In ba na dawo shi kenan, ba wani abu ne.
To shi ke nan mallam, Allah ya ruwa.
Amin.
Allah ya ruwa.
Abu sai ba.
Eh.
Na so in mantuwa. Idan na je ofis yanzu zan turo direba ya zo ya ɗauke ku ya kai ku ku yi sai siyan kayan bikin yarinyar nan.
To. Malam, kayan biki.
Ƙwarai
Ba a yi hanzari ba kuwa.
Hanzari ne? Ai ba a ko gora ranar tafiya.
Ana ka san kakan yaron nan fa ba ya son auren nan.
Zai yi abin da Allah bai yi ba. Idan Allah ya zartar da hukuncin za a yi ba shi kenan ba. Saboda haka a je a siyo, ba wani abu nan. Sai na dawo kawai, ba komai. Sai na dawo a yi. Allah muke muka roƙa kuma shi ne ba shi iko a yi. Ba shi ne a gaba na ba, zumunci ne.
Ni dai daman ba na so.
Sai na dawo.
Da dinga abu.
Sai na dawo.
To a da lafiya. Allah kiyaye hanya. Allah ya raba abin da duk Ubangiji ya fi alheri, Allah ka zaɓa mana shi. Dan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi gare ka zan nuna maka.
Yaya ne Alhaji?
Zan nuna maka.
Alhaji, yaya? Haba, haba, me haka? Haba da Allah. Da Allah an zo ya ɓaci kuma hankali sai ya ɓata?
Zan na koya wa yaran hankali.
A'a, dan Allah.
Bari koya masa hankali don Allah.
Dan Allah ka sake, me hakan nan?
Wallahi kina ɓata mu.
Me ya maka yanzu?
Kin san da na ga wannan yara?
A ina ka gan shi?
A kan titi suna yawo da yarinya.
Wace yarinya kuma?
Yar gidan alƙali mana.
To yanzu da ka gansu da 'yar gidan alƙali, shi kenan sai ka zo ka kama dukan shi kamar abin nan? Wannan abu fa Allah ne fa yin shi ba, ba su suka yi ba, ba za ka yi?
Ke wallahi ki shiga taitayin ki. Na ga alama ke ki daure yaran nan gindi fa. Na ga alama ke ki daure musu gindi, amma ki shiga hankalin ki. In ba ka wallahi za ku wasu gaba ɗaya.
Don ba ɗaure masa gindi ba kake so a yi da shi?
Na ga miki dai. Ki shiga hankalin ki, wallahi zan yi wace da ki.
Ai mutum sai ka ce zazzaɓi duka dai duka? Haba. Ya haƙuri Aminu. Tashi. Sannu tashi.
Ko ba fa wannan aiki. Ni abokin ka kuma kai na wani na ba. Yanzu abokin ka kuma da yaushe. Yanzu ka ga haka. Muhammadu. Ni na gaya maka. Na gaya maka. Ba ni ba ka ba wala ba. Ni yanzu abin da nake so a gurinka illa ranka. Alai Nasiri, ya kamata ka yi tunani da kanka da ƙwaƙwalwarka, ka tuna irin amanar da ke tsakanina da kai.
Sai yanzu ka tuna da amana? To bari in gaya maka, daga yau sai yau wata amana tsakanin ni da ke ta ƙare. Daga ranar da na zo ta neman taimako gurinka, kai nuna ko oho. Daga ranar abotan mu ta mutu.
Amma Nasiri, hankalinka ɗaya ko kake wannan magana?
Hankali na ɗaya, bari in gaya maka.
Hankali na ɗaya, ina sanin abin da nake yi. Ka fita ka bar min gidana. Sauka lafiya.
Nabila! Nabila! Na Nabila. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ki kira mutum. Nabila. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji, tashi. Tashi na ce na gani a nan. Ka ga irin ta ko? Ga bar ta ku abin da ya jawo kenan, gashi yanzu yaro ya tafi.
Ke kin ga, ni tafiyar su ba ta ci gaba na ba.
Alhaji, wanne ne tafiyar ba ita ce a gaban ka ba? Yaron nan ka san wani hali zai shiga yanzu? Me ka ce wani nan ya tafi ba ka ba?
Nabila har yanzu ki daina wannan kuka ba. Kin san tara da mutane hankali kike yi. Ki yi haƙuri.
Yanzu Umma, a kaina Abba zai rasa ran shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki daina faɗin wannan magana.
Ya gwara na rabu da Aminu.
Ki rabu da Aminu. Ki daina faɗin wannan kalma. Domin idan kika auri Aminu, ba ƙaramin jihadi kuka yi ba. Kin ɗinke wata mummunar ɓaraka da take tsakanin musulmi guda biyu.
To ni Umma, abin ne ya fara fita na gaba.
Ki yi haƙuri. In Allah ya yarda abin zai yiwu.
Ma abin da ya faru kenan. Kuma umma, gaskiya zama ma a wannan gidan ta kula ne ni a gurin umma.
Oh, shi ne ka zo nan wurina, wato mu haƙuri da kai mu zauna a gidan nan ko? Mun shiru ka saurari abin da zan gaya maka. Dangin mahaifinka su suke da iko a kanka ba ni ba. Kuma zama ni da kai a nan gidan ba zai yi ba saboda ni ma zaman aure nake a gidan nan. Don haka ka tattara ina ka ina ka koma gida.
Yadda ina so na koma kai da ke nan ba.
Ni na gaya maka, ban fi ka sanin halin kakan naka ba kai kanka, na san ba abin da zai maka. Kuma tun da na ina maka addu'a insha Allah ba abin da zai same ka. Don haka tattara ka koma gida.
Ma.
Na fa gaya maka fa, na gaya maka, yanzu ka je ɗakin su Naziru ka kwana, idan garin Allah ya waye ka tattara ina ka ina ka koma gida. Ka ji na gaya maka ni.
Mana. Ya kamata wannan ra'ayi da ka ɗauka ka sauƙi. Ka ɗau gaba kamar wani abubuwa ya kamata ka sauƙi.
Muhammadu, me ya kawo ka ofis ɗina?
Gaba da kake tsakanina da kai ka ɗauka kai kake gaba da ni. To ka sauƙi. Mu fa yanzu mun girma sai dai waɗansu su gan mu su ɗau darasi.
Shekara 20 baya kana gaba da ni, abinda bai kai ya kaba bai isa ba. Ba kuma laifi na ba, ba laifin wani ba. Don haka yanzu ga jikokinmu nan sun taso suna son juna, za su auri juna.
To,
Saboda haka me zai sa mu ɗau abin nan mu bar wa bayan mu abin kunya? Ha ba Alhaji.
abin da ya kawo ka kenan?
A ƙwarai kwai, ko me dai ka sauƙi.
To bari in shaida maka. Duk kulle-kullenka, duk abin da za ka yi, wallahi dangantakan ba za ta taɓa dawowa ɗaya ba.
Gare ka dangantaka ta lalace, amma ni gare ni tana nan sai ma abin da ya gaba. Abin da na haifa naka ne, abin da ka haifa nawa ne.
Ƙarya kake.
To na gode. Gare ka ne ƙarya, amma duniya ta san cewa ni naka ne, kai nawa ne.
To batun wannan aure da kake magana, wallahi sai dai a bayan raina, amma ba zai taɓa yiwuwa ba. Jini na ya haɗu da naka. Allah ya kiyaye. Tashi ka bar mu.
Alhaji, na kai abincin kan tebur, ka je ka ci.
Ba yanzu zan ci abinci ba.
Ɗazu ka ce sai an jima. Yanzu kuma ba za ka je ka ci abinci ba, Alhaji, haka za ka je ka kwanta ba za ka ci abincin ba? Alhaji, da kai nake ba.
Don Allah kar ki dame ni, ba na son surutu.
Na sauƙaƙa, mutum ya zo da abu ya dame shi. Ha.
Ni kaga ba auren nan ke gudu ba.
Me ke ji?
Ina son kishiya.
Aikin ban dariya wallahi.
Wallahi ba na son kishiya. Don ban saba ganin ko ɗan uwana da kishiya ba, don gidanmu ma babata ita kaɗai ce.
To sai ka ce ga abin da ya kawo ka, amma kana neman tabarikin sarki yana cewa Allah ya kwararo maka albarka. Idi ka gama arziki. Domin Allah zai ma albarka. In har Sarkin Bauchi ya ce Allah ya maka albarka, Allah zai amshi wannan addu'a, zai maka albarka. Kamar yadda ya azurta Kano da sarkin nan Alhaji Ado Bayero mai adalci, waliyin Allah.
Ke ce madogara ta, ginshiki na murna ta, na faɗa na nana ta ayar ba tankiya.
Kai ne faɗan uwana, ɗan uwa cikin ƙauna mai faranta rayi na ahir ba tankiya.
Ibiyoyi, ibiyoyi jijjigiriya.
Ibiyoyi, ibiyoyi jijjigiriya.
Sadiya, wannan irin wulaƙanci ne haka. Me yasa taurin kan tsiyarin da ke ana gaya miki kullum ba kya ji?
Ta murya karki bata min rai. Motar ubana ce, kuma yaron ubana ne. Haka kazalika karan mota na ne sai yanda na yi da shi. Latest idiot. Dalla let's go mu tafi in kana so kuma yanzu yanzu da dora maka kafa iyakanka.
Ni ne wanda Alhaji bai so in bata raina, balle ma idan na je gaishe shi da kwana sai ya ce a gaishe ka ɗan dogaje na kowa.
‘Ya'yan hajiya har hajiya har jama'arta, kowa in ya zo ni nika sauke shi ya huta, aiki na godin faru kusan ba ta iyawa.
Sabada, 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 sabada. Hawainiyar ki jike ta ce mata ta kiyaye mata, dube ni tsaf ƴar gata na hau keke tun daga tata. A shimfiɗar da na kwanta babu irin ta ƙauyen kuke dube ni.
Ki da kyan shimfiɗarki har kima da duk darajarki, yaƙin zubar da ajinki tun da ni kike takararki, wallahi kin ba da kanki duk dan ajinki kin ba da matan birni.
Rashin mutunci na ki mu?
Rashin mutunci. A wannan ba rashin mutunci ba ne.
Wallahi in baki ci zan tattaka ki a gurin nan.
Ka tattaka ni.
Na ji labarin abin alheri da ya faru da ke, shine na zo miki in taya ki farin ciki.
Don Allah ya yi Yusuf, ka yi haƙuri.
Duk yar da kake nema a garin nan baka zuwa ka nema, ga kyawawan yara nan.
Manta da su Didi Lala, tsamaye ne.
Ke Sara, mu ne tsamaye?
Mugayen tsamaye ma kuwa.
Bala.
Don ban da ku tsamaye ne, ana nan ana jin daɗin rayuwa. Me ka zancen gida?
To ba zai yiwu ba, ba za ka koma ba. Duka? Shi ba shi da hankali ne?
Farko da sunan mai zamani zan furta kalami, gane an ƙi min lamani akan mai sona.
Amma wannan yaro gaskiya bai ji daɗin rayuwarsa ba. Da ya gane da yanzu ya canja rayuwarsa.
Ka kuma me ya dame ka da rayuwarsa?
Dubi fuskar yaro, an kukumburawa yaro fuska kamar burodi, yaushe zan yadda da wannan? Dole a bi masa hakinsa. Haba.
Tintini daidai da rana ɗaya da na san kana shan giya. Wallahi wallahi ba zan aure ka ba. Wallahi ni ba na son ganin kowa.
Ki wai wace irin mara hankali ce ne? Zuba da ina ganin baki da hankali kwata-kwata.
Layya layya aha layya aha layya layya mahaulilo.
Layya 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 maulilo.
Layya layya aha layya aha layya layya mahaulilo.
Zaman zamana ka ɗan ƴata ka taho ka daure ka ɗan fesa suna kake yi da sauransu.
Roƙo kike yi na kalle ki don taimakawa na fanshe ki har zaki ce wai da sauransu.
Ƙaunar ka kan sani yin ƙawa, rashin ka zogi da kakkarwa, cututtukan so zan hange su.
Ka yafe min, ba zan sake ba, Abba.
Je ka ajiye kayanka.
Kai kayan da ake.
Nabila, ke yarinya ce ƙarama. Ba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Yanzu ba ki da wani kwanciya hankali. Sai dai Ubangiji ya sa kin auri yaron nan Aminu.
Gaskiya ni dai na haƙura da Aminu. Saboda abin da kakansa ke yi ya isa haka.
A'a, ba ki a yi haka ba. Shi komai na duniya ɗan haƙuri ne. Idan aka yi haƙuri za a iya cimma nasara. Mutum ba shi yake shirya kansa rayuwa ba. Allah shi yake shirya masa.
Sai an ta jin abu, a ta yin gaba. Wata tsawon rayuwar su ake a zauna a haka.
Ko da yake kai ba mutumin da za ka yi magana ne mu masa ba, ko kuwa tunda kai matsayin uba ne a gurinsa. Amma ai da ciwo. A kashe ma ɗa guda, ɗa guda a kashe ma a ce ka ai wannan ko a lahira tsakanina da shi wallahi sai dai ya cike. Ai wannan ba mutumin da za a bari ba ne. A lahira wannan ba mutumin da za a haɗa hanya ne da shi ba.
Kai, Barau.
Na'am.
Kai na ɗauke ka dattijan kirki? An jawo ka a gindinsa yana tare da kai wata sai mugun shawara kake badawa. Kai ba za ka tsaya abin alheri ba a gurinsa, a gurin alhaji. Ka sha baki ka kai shiru, kar ka ƙara samu da baki.
To.
Kar ka ƙara samu da baki.
Na yi shiru.
Baba Audu, tsakaninmu da wannan mutum kurin kisa.
Ba ka da hankali. Mutumin banza, mutumin wofi. Kana tunƙaho. Kai kana gaba. Ƙarya ma kake yi, ba gaba kake yi ba. Ƙarya kake yi. To idan ko gaban ne ka tabbata kai gaban kake yi. Ka iya yin gaba, amma sai ka tattara duk abin da ka mallaka gaba ɗaya, duk abin da ka tara nan duka. Da abin da ka ɓoye da abin da kake tare da shi, tattara shi duka ka je ka kai masa. Waye sanadin yin arzikin naka tuntuni?
Baba Audu, na gaya maka babu irin ƙoƙarin da zan ban yi ba. Na roƙe shi, na roƙe shi akan yaron nan Audu, akan harkar yaron nan Audu. Amma wallahi yake kasa kasa yake. Duk dangantakar da take tsakanin mu da shi.
Wane ne Audu? Ya kashe mutum a ƙyale shi. Don kuna tare da abokin ka ne alƙali.
Da Allah ya sa wannan yaron ina da rai, Alhaji, da yanzu me aka san ya gama?
Gaskiya ke.
Da yanzu me aka san ya gama?
Gaskiya kenan.
Ba mamaki ma a ce shugaban ƙasa ne. An kashe shugaban ƙasa. Wallahi an kashe shugaban ƙasa. Ba ba. Wannan abu ai mu manya jiki.
Barau.
Na'am.
Ka sake dawowa kan maganar da na hana ka? Idan baka tashi ba zan kwakwada maka ba.
An gama, Allah na barka lafiya.
Ka ga wani munafiki ne ba. Wannan su kake zama da su. Sai abin da ka ga dama za a sa maka ido. Wane ne Audu? Ya kashe wani ba za a kashe shi ba. Don namu ne shafa fiye da wai.
Amma Baba Audu, ka dubi dangantakar ba tsakanin.
Tuni dangantaka. Alƙali ya ce zai aiki na gaskiya, shi kenan.
Audu fa ɗansa ne. Shi zai kashe ɗansa kenan.
An yi gwanda ya fi wannan zai kashe shi akan gaskiya, ba shi kuma ya kashe shi ba. Shi da ya je kashe wani a ƙyale shi. Ko wancan ba ɗa ba ne, ko ba mutum ba ne. Ko wace sana'a yake ai mutum ne. Ya je kisan kai sai a ƙyale shi don namu ne shi. Ƙarya kake kuma wallahi duk wani kumburi naka na wofi ne. Irin su Barau suna zuga ka. Kana tunƙaho. Kai kana gaba. Ƙarya ma kake yi, ba gaba kake yi ba. Ƙarya kake yi. To idan ko gaban ne ka tabbata kai gaban kake yi. Ka iya yin gaba, amma sai ka tattara duk abin da ka mallaka gaba ɗaya, duk abin da ka tara nan duka. Da abin da ka ɓoye da abin da kake tare da shi, tattara shi duka ka je ka kai masa. Waye sanadin yin arzikin naka tuntuni?
Ni Muhammad, alƙalin wannan kotu, na yi hukunci da a kashe Abdullahi
Wallahi ba zai yi ba.
Haba Alhaji. Dan Allah dan Annabi ka sa zuciyarka lislama. Yanzu dan Allah sai ka ce ba musulmi ba ka dinga irin wannan abu a cikin zuciyarka. Yanzu idan ka mutu cikin wannan hali, me za ka je ka gaya wa Allah?
Ke, wallahi ki shiga hankali ki. Za ki ban wazi ne?
In wa'azin ne ma ai ya cancanta maka, saboda kai dai gaskiya na fuskanci duk baka ma yi amfani da kai ilimin da ma kake da shi ba.
Ni kike gaya na magana? Wallahi za ki ci ba daɗi. Tashi ba ni wuri. Za ki ce za ki ban wazi. Me kika sani?
Saboda Allah Alhaji kai. Ai abin da ya kamata kenan kai.
To, ni dai na gaya maka, na kuma gaya maka. Bawa Allah nan duk magana da zai faɗa sunanka kawai yake kira. Kalmomi duk kalmar da zai faɗa sunanka yake faɗa. Idan ta Allah ta kasance ka je ka ce da Allah ne. To, eh, ka ce da Allah ne. Ina gaya maka ka je lallai ka sami bawan Allah nan. Kun sulhu. Eh? Ka ƙi. Duk da kamata kenan a zo a kama hanya a shi.
A'a, Alhaji, ni mun tsayawar da ne, wallahi ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
To ba shi
Kuma daman a cikin gode masa muke, amma sai dai mu ƙara gode masa. Domin wannan abin da aka yi, rashin lafiyar nan ta alƙali, ishara ce Allah ya fara nuna masa daga nan duniya kafin a je lahira.
Gaskiya kenan.
Da can bai riƙe sunan naka ba, sai yanzu da ya ga za su gana da malaki, sannan zai rinka wani alhaji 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 ne.
Barau, Barau, ka fita ido na.
Na'am. Da mun ban shiga ba.
Kana nema ka shiga.
To na tsaya.
Wallahi ka shiga taitayinka.
Haba Barau, mutumin da ba shi da lafiya kuma dan ya nemi ai sulhun nan, saboda Allah ka dinga irin wannan magana haka.
Da ka sai suka taso da
Baban Alhaji.
Ai ya babanka ne. In kana da kunya ni baban shi ne, ni ma babanka ne.
To baba, baba.
Menene?
Ni fa nan tsayawa da ne a nan. In ji an ce kwana ya ƙare.
Nawa?
Na Alhaji, na alƙalin.
Na
Alhaji ai.
Idan na ƙara ganin ka da wannan.
Gaskiya.
Ba ni ka ci mutunci na. Wannan ka ci gaba da gaba da shi ka ci mutunci na akan abin da nake gaya maka. Ana magana kuma ma ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ko a mai da shi gida.
Ai ni nan tsayawa da ne in ji an ce kwana ya ƙare. Tsayawar da nake nan. Nan tsayawar da nake nan.
Baka da hankali.
Tsayawar da nake nan.
Baka da hankali.
Ana sulhu abin da dai bai kamata a ce an gaye abin nan. Dawo ko? Kace kace. Sannu.
Ya jikin?
Jiki ya ɗau hanya.
A'a. Sannu. Taimaka ka kama shi. Alhaji zo mana dan Allah ka taimaka. Sannu.
Ai ba komai ba komai.
Bari a ɗauko, za ku shiga ciki ko a ɗauko tabar.
A zan ga wannan.
Bari a kawo tabar masu.
Har an fara warin gawa.
Zauna zauna.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Sannu. Sannu.
Kai, Barau. Faɗa! Kai, mahaukaci. Kalli wanda yana bawan Allah yake. Mutum ba bakin komai yake.
Sannu Alhaji.
Ka gani mutum ba bakin komai yake ba. Sai ka
Sannu.
Sannu.
Allah ya sauwaƙe dai wannan cuta.
Baba,
Ba komai. Alhaji, ka dubi Allah a cikin lamarinka. Wannan lamari ba yin kaina ba ne. Allah ne ya faɗa a ƙur'ani. Annafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sanna bis sanni wal juruha qisas. Wanda ya kashe wani Allah ya ce.
Ga amanar yaron nan na siri, duk Allah duk annabi ka kula da shi, a riƙe shi amana.
To, na, na, haka ba.
Ka san dai mahaifiyarsa ta rasu, to duk Allah duk annabi a lura da shi yadda za ka lura da ɗanka Muhammadu.
Ƙwarai ƙwarai. Ba, Muhammadu, ina gaya ba, ka dinga kula da ƙanin nan naka, ka ji ko? Ba na son inda aka bani amanarsa, to haka ka zama uwa gaba ɗayan ku. Kun ji ko? Ƴan uwa ne fa. Kafa ya zama to ina jin ana kawo ƙara ku wajen jina fa. Kun ji ko? Ba fa na so.
To wannan magana ta wuce ban taso ba zancen tun ba za a bincika ba. Ya abin da nake so ka taimaka min. Fidda shi daga wannan ƙarni. Ka san kai yanzu ka wuce aboki a gurina. Ba kowa ne. Wannan ya yi da laifin shi kama ɗan ka ne. Ka taimaka ka fidda wani daga wannan ƙarni.
Zan yi bakin iyawata amma idan da halin taimaka. Ina fata ka fahimce ni. Hukuncin da na yi ba fa ni na yanke da kaina ba, Allah ne da kansa ya yanke wannan hukunci. Kuma Allah da kansa shi ya faɗa wanda duk ya kashe mutum musulmi da gangan to hukuncinsa a kashe shi. Kuma ma abin ina ga zaton wata rahama muke yi wa yaron zato, domin Allah a cikin Alkur'ani faɗa yayi man qatala mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama. To kaji fa ƙarshen sa jahannama fa aka ce, to muna zaton wannan ya zame masa kafa.
Sannu, sannu Alhaji.
Ka ga in mana shiru ba wani cika baki da za ka yi mana. Kar ka yi mana munafici. Munaficin banza munaficin sai ka ji Allah ya ɗauke ka sannan za ka tsiri wani alhaji alhaji.
Haba, me yasa kake?
Magana ta ƙare. Hawa alhaji ina za ka sai.
Sannu. Illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah.
Ta ƙare. Da nake gwada maka kenan ta ƙare. Sai ka nemi abokin yin kuma. Ta ƙare.